Sumayya, Sumayya, Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne. Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya da nake haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi magani.
Me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, kai ma ka san abin da yake faruwa. Na lura da gaske wannan aljanin yake da mu. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu gama da shi.
Wato shi ya ɗauka cewa zai zo ya keta mu alfarma a cikin gidana kenan.
To idan ba shi zai wannan abun ba, baba wa zai yi? Yanzu nan muka gama artaba da shi a cikin daji. Shine ya tsallake ya taho gidan, ya ɗauka cewa zai iya tsaga gidan ya zo ya mana barna ya tafi lafiya sakalau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka lokaci yayi da ya kamata mun nawa cewa mun wuce keta mana alfarma.
Ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Shirya kanka Sale. Shirya kanka, shirya kanka. Ha ha ha. Ya ha. Shikenan. Rabu da shi. Shiga ka fito. Shiga ka fito in shirya ka ni na san me ya kamata in yi. Ha! Haba, mun gama da kai.
Sumayya ce.
Dama kai ne mai maganin?
Komai na duniya shi ɗan haƙuri.
Kina mamaki ne ko kuma kin raina likitan ne?
Ban raina shi ba, amma sai dai shi da kanshi zai raina kanshi.
Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce.
Tun idan na ga masu magani, ina farin ciki.
Allah yake
A ƙarshe sai farin cikin ya koma ciki. Tun ina ɗaukan su a matsayin masu magani, har na fara ɗaukan su a matsayin 'yan wasan kwaikwayo don neman abinci.
lamari na
Sumayya, tuwon da ba nama, lami ce. Ban ga amfanin basilla ba kuma inda har da lokaci. Ko kin ɗauka cewa wannan rigar da take jikina ta banza ce? Idan dai har aljani zai razana ni, to ban ga amfanin da sarautar daji za ta yi min.
Na ga irin ku da dama masu cika baki. Na ga alama kamar ba ka yi amfani da shawarar da na baka ba. Ba ka yi nazari a kanta ba. Na rabu da abin da na fi so a rayuwata, wato mahaifiyata. Na bar garinmu saboda girman larurar da nake ciki. Don Allah na roke ka, ka daina zuwa inda nake, ka nisance ni. Don Allah kar ka jefa ni a cikin halin da na bari a baya. Ba na son ran kowa ya salwanta ta dalilina.
Ina mamakin yadda yake zuzuta wannan lalurar taki. Wace irin masifa ce ta zata yi?
Wato, na wuce masifa, sai dai annoba. Ka san sunana kuwa a garinmu? Mutuwa.
Na wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ni mutan gidan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Na zo lafiya ƙalau, ina gajiya. Lafiya ƙalau wallahi.
Kin samu ya a sadaka wai ina wuni gwaggo.
Eh. To, abin da ya kawo ni zancen auren Sumayya.
Eh.
Dan na ga abin ya taho gadan gadan. Kuma ni ba ku ce mun komai ba. Ko me ake ciki oho?
Allah sarki. Allah ya Mm.
Eh.
Kuma muna abunmu na yara kuma da manyan mata suke gayyato mana tsofa. Mu me za mu yi da tsofaffi a lamarin bikinmu?
Ke, matsa ki ban waje, matsa ki ban waje da rashin kunya. Ana magana ta fito ta sa baki. Kina kin tsammani cewa ina da ƙarfi. Kika zo kika faɗo min kai na haka?
Gwaggo, kin san ba ta da kunya, ko murna take za ta yi aure ne.
Eh.
Ya ruwan kishi kike din ke kakakki ta rasu. Ni dai bari in shiga in yi abin da zan yi kuma da Allah ta gama sai ki mun magana sai in raka ta don na san ba gani take.
Gidan.
Da idon ki na zo nan gida? Ai ba da idon ki na zo ba.
Wallahi ba ki da Gwaggo, ki yi haƙuri ki ƙyale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ƴaƴan zamani.
Kin ji wai ba kya gani.
In je in sa ido ya ƙarasa. Yanzu abin da nake so don Allah an yi auren nan. Ta dinga ziyartar mutanenmu na ƙauye. Saboda zumuncin yanzu ya riga ya lalace.
Wato sai a hankali.
Gari ya yi nisa. Abin da i kamata a dinga tura ta tana zuwa wajen ƴan uwanmu na ƙauye.
Gaskiya.
Ana gaggaisa haka za a yi zumunci. Saboda yanzu zumuncin nan ya zamanto cewar daga mutuwa sai biki shi za a ɗau ƙafa a tafi.
Wallahi.
Amma haka kawai ba za a je a yi zumunci ba, ba kuma daɗi irin wannan.
Wallahi gwaggo, abin ne da yawa.
Ku dinga sanar da su, ku dinga sanar da su.
Abin ne da yawa gwaggo, shi ne.
To wanda yawa sai a kasa zuwa zumunci, ta ce min abin ne da yawa sai a kasa zuwa zumunci.
To shi kenan.
Ko dan kuna birni.
Ba haka ba ne gwaggo. To yanzu ya za a kina nan ɗin ne har lokacin?
Ina nan har jibi in Allah ya kai mu, jibi zan tafi.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Yawwa.
Ki ce gwaggo za mu sha hira.
A za ku sha fira.
Za ku sha hira amma sai dai ku bi ni can dan ba zan zo gidan su kai ba. A'a.
Sai dai ku bi ta can gidan su ya Amuru ko?
Eh, Allah ya sanya alheri.
To shi kenan gwaggo, da Allah idan an ƙarasa ɗin a gaggaya wa sauran mutane.
Allah ya sanya alheri. Duk za a gaya ma kowa.
Eh, can inda aka sauka sai a ɗan gaggaya musu.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Gwaggo da Yero su Jummala duk a gaggaya musu.
Eh, Allah ya sa yin na Allah ne.
Madalla.
Wannan doki da take ni ban ga abin da i gani a jikinta ba ma. Ike ta wannan ɗingimi.
Da zai zo ya zaɓa.
Sai izo ga ni ma na buga gwagwaro.
Ai shi kenan.
Kana ta wannan zumuɗi. Ita ba wani kyau ba, ni dai ban ga wani abin so a jikinta ba wallahi tallahi.
Allah ya ja da rai. Allah ya ja da rai gwaggo. Allah ya ja da rai.
Amin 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 amin.
An gode. An gode.
Gaskiya Salmanu ba zai yiwu ba. Wannan kuɗin ya yi kaɗan, gaskiya dole ka ƙara mana.
Salmanu, in dai ba so kake ka ba mu kunya ba, ai abin da kake so ka bayar yayi kaɗan. To idan mun anshi abin da kake so ka ba mu, ya za mu da ƙawayenmu?
To, ya kamata ku gane harkar nan dai ba ta wasa ba ne. Yana da muhimman abubuwan da ya kamata a ce na yi. Ba wai ba na son baku ba ne. Kawai dai ku duba al'amarin nan ku taimaka ku yi haƙuri.
Wallahi ba za ta sabu ba. In kaga muna lallaɓa ka, shi yasa za ka rena mana hankali, to amarya dai bata zo ba. Kuma har yanzu muna da sauran dama. In ka walar da mu wallahi sai mun raina.
To dan Allah na ja yanzu in ba baku kuke so na baku ba, ya kamata ku duba halin da ake ciki.
Kun gani tafiya ta sai an jima.
Ka san na ja da kuwa bari in je in same ta, amma dan Allah ka san da yadda za ka yi a ƙara mana wani abu.
Ya taimaka min da Allah da Annabi.
Ke Naja, ki daina yin haka. Ba a haka fa, kin fiye fushi kuma saurin fushi ba shi da amfani.
Kai mutumin ne da abun haushi wallahi. Ya muna harka arziki zai kawo mana na tsiya.
Kin fa san rayuwar nan sai a hankali kuma kowa ta kanshi yake yi. Sannan babu wanda zai so a ce a harkan bikinsa ya gaza sai dai in ba yadda zai yi.
Dama haka kike, yanzu sai ki ce a ban masa, sai ka ce wata kanwa babar shi.
Ni fa wannan harkan ƙawancen na ban tsoro, ta haka ne fa sai ki ga miji ya ce ya fasa.
To ya fasa mana sai me?
Sai me fa kika ce?
Ƙwarai kuwa sai me?
Sai ya yi tafiyarsa, ita kuma mun cuce ta.
Ya tafi mana. Ya fi ruwa gudu. Yana tafiya wasu za su zo. Banda ma ƙaddara me za ta yi da wannan? Har kin ban haushi wallahi.
Lallai abin naki kin ɗibo shi da zafi.
Haba Sumayya, ya kamata a ce kin fahimce ni. Ba wai na ce ba zan ba su ba ne, amma sun riga sun maida abin nan yadda kika san dole.
Ai, ko da ba dole ba ce, ai al'ada ce. Ba wata budurwar da za ta so a ce ran an zo bikinta saurayinta ya kasa ba da kuɗin cefane. Ko so kake ka jawo min zagi a gari?
Kin ga Sumayya, abubuwan ne sun yawa. Ni ma na ce musu su yi haƙuri ne, ba wai ce musu ne ba zan bayar ba. Abubuwan ne sun riga sun yawa bayan da zan yi. Sumayya kwai so kike in sata.
A'a, ko kaɗan. Don Allah ka yi haƙuri. Ka dubi girman Allah, sannan kuma ka dubi son da kake mini. Don Allah ka taimaka ko da wani abu ne ka ƙara musu. Ka yi haƙuri, ka san ba na so in ga ranka ya ɓaci.
Kin ga, ni fa ba raina ba ne ɓaci, kuma ba wai cewa ne ba zan bayar ba.
Wallahi in na ji ana maganar auren mu sai in ji kamar a mafarki, abin har mamaki yake bani. Ya kamata ka zama min garkuwa dukkan lamurana.
Ni ma kin san dai ina son ki. Farin cikin ki shine burina. Na daɗe da zame miki garkuwa, amma ba za ki gane ba sai nan gaba.
Wallahi ne in ana maganar auren mu sai in dinga ji kamar a mafarki. Abin ma wallahi har mamaki yake bani.
Babu mafarki a cikin al'amuranki. Komai da gaske ne. Ki dai kawai ki kula min da kanki. To ni zan koma saboda kin san za a nemi.
Wallahi ban san rabuwa da kai, amma ba yanda za a yi.
To ya za mu yi? Kwana nawa ne?
Gaida gida.
Sai an jima.
Yawwa.
Sannan amarya, ashe aurenki ya kusa, kuma ba sanarwa haka ba gayyata?
Kai kuma a matsayinka nawa?
Amarya kenan. Kar ki damu. Ba wai na zo da damuwa ba ne ba, na zo ne in taya ki farin ciki sannan in kuma baki gudunmuwa da zan iya baki daga gare ni. Ga
To, na gode.
Ƙare ba. Ga wannan shi ma kenan.
Umma! Umma!
Sumayya, lafiya me ya faru?
Wani mafarki ne wani saurayi ya ban sarka. Kin ga fasarka a wuyata har da abin.
Haba Sumayya, haba ya kike ruɗewa haka? Kar ki ce haka, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Kawai kin tashi a firgice ne shi yasa kike ganin kamar kayan suna jikinki. Kwantar da hankali.
Wallahi ba mafarki ba ne, ba firgigin bacci ba ne. Na fa taɓa fa na je shi kafin ki shigo.
Ki addu'a ki koma ki kwanta, ki addu'a. Ba abin da zai faru insha Allah. Allah ya kiyaye. Ki addu'a.
Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Ƙaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake ƙaddara ba.
Allah rabu da biya addu'a.
Sumayya,
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
rayuwa ce Sumayya.
Wannan aure da aka yi Allah ya sanya albarka.
Lamari na
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya.
duniya dole ki haƙuri.
Amin.
Kai kuma ango ina shawartar ka da sunna da ya kamata ka tabbatar in mun fice daga cikin wannan ɗaki ka kama ka tashi ka yi addu'a, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a ka yi da ita, Allah ya sanya muku albarka.
Mahaƙurci wata ran shi zai dafa
Amin. Gaskiya ne.
اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Amin. Wato. To ki amarya na ga ko shafa baki ba. Ba shi ke lulluɓe fuskar ki ko ganin ki ba ni ba.
Amarya, mu dai ga abokinmu nan mun baki amanarsa. Ku zauna lafiya, ki masa biyayya, shi kuma ya miki adalci.
Kamar yadda abokinmu ya faɗa, wannan maganar tasa akan hanya take. Kowa in ya sauke nauyinsa, zaman aure za a zauna lafiya. Ba ma zaman aure ba, duniya ma gabaki ɗaya, inda gidan aure ya zauna lafiya an yi adalci, to kowa ma zai zauna lafiya a duniya. Wannan wajibinka ne a matsayinka na wadda nauyinta yake kanka, to ka sauke wannan nauyin don duniya kowa ya zauna lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To ai ya kamata sai ku tashi mu tafi ko?
Ya kamata gaskiya.
A'a, ango. Ango gara kai zaman ka. Saboda akwai kwanaki wani abokinmu da muka kawo, classmate ɗina ne. Bayan ya ce zai raka mu mun tafi da shi, bayan mun dawo, bayan ya mun tafi da shi ya dawo sai ce ya manta gidan. Ƙarshe sai mu ya bugo waya muka zo muka da shi gidan.
Kai Jafar, kai fa matsala gare ka.
A'a saboda a'a kai zaman ka, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kai zaman ka, mun hutar shi ka wallahi ka zauna.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
To ai dole ga amarya ga ango, yanzu idan ka tashi tsautsayi ya sa aka rasa su, kaga ai
Allah ya ba ku zaman lafiya. To gane mun
Ta za
akwai matsala.
to Allah ya ba da zaman lafiya.
mu muka raka. Ya kamata Allah ya ba ku zaman lafiya.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Sai da safen ku.
Allah sanya alkhairi.
Na gode wa Allah da ya mallaka min ki. Ga kyan sura, ga kyawun hali. Hakikanin gaskiya bai kamata a ce an samu irin ki cikin sauƙi ba. Amma na gode wa Allah ni na samu wannan nasara. Bari in gani ko zan samu ganin fuskar ki cikin sauƙi.
Ni matarka ce a yau kuma mallakinka ce ni kaɗai.
To, alhamdulillah. To ci ne alwala mu gode wa Ubangiji.
Sumayya, me yake faruwa? Ke, ki mun magana. Me?
Umma ya mutu.
Ya mutu. Wane ne ya mutu? Kamar ya ya mutu, waye ya mutu?
Mijina ya mutu, Umma.
Mijinki? Ke gaskiya kike gaya mun, yi mun magana sosai. Mijinki ya mutu? To me ya kashe shi?
Ban sani.
Ya mutu, ya mutu kika ce fa.
Ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni li khairin minha. Allahumma laka alhamdu kullu wa ilayka yarji'u al-amru kullu. Sannu, zo mu shiga ciki. Zo mu shiga ciki.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri.
Yi haƙuri ƙawata. Duk wani mai gaskiya mace ne, kowa mutuwa zai yi idan lokacin sa ya yi. Sannan mijinki ki ɗauka a ranki shi ma lokacin sa ya yi.
Sadiya, kada ki sa na cikin wayanda ban san kaddara ba mana. A ce jiya aka yi aure na mijina ya mutu yau.
Yi haƙuri. Allahn da ya ɗauke shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke shi. Duk abin da ya ga dama shi yake yi, saboda shi ne ya halicce mu, kuma ba abin da muka isa mu yi a kai. Komai daidai ne a wajensa.
Sadiya, ke ma kin san lamari na abin mamaki. Na fa bar shi a ɗaki na shiga kicin zan kawo mana breakfast. Kawai kafin na dawo na tarar da gawarsa, har da dafara yana fitowa daga bakinsa. Ma'ana ya sha wahala wajen mutuwarsa. Kowa ya kashe shi oho. Na kasa ba a kaina wannan amsa ko ke kin sani?
A'a, ni ban sani ba, dukkanmu ba mu sani ba. Kawai abin da ya kamata mu shine mu miƙa komai ga Ubangiji.
Wato Sadiya, ke ma kin yadda ya mutu kenan.
Ya za a yi sai miki haƙuri. Ina za ta sa ikon Allah ya dukkan ka haka ai sai dai haƙuri. Ya za mu da ikon Allah.
Salamu alaikum.
Za mu da ikon Allah. Lafiya
Ina wuni? Ina gajiya. Ya ƙarin haƙuri.
Allah ya ji ƙansa.
Allah ya ji ƙansa. Allah ya gafarta masa.
Allah ya haƙuri.
Yi haƙuri Sadiya. Kwana haka ne.
Ke ɗan ce daga ciki.
Kwana za a ƙara.